لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gamu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. A ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya zagayo da mu wata mai alfarma, wata mai daraja, wata mai girma, wata mai falala, watan watanni, watan da a cikinsa ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da rahamarsa, wato watan Rabi'il Awwal almashhur, wanda aka fi sani da Hausa watan Maulidin Manzan Allah, watan da mu ‘yan uwa muminai masu imani masoya manzan Allah muke zama mu tattauna akan rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam, irin abin da Allah ya masa na girma da daraja da ɗaukaka da muƙami wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan wata za ka ga idan ya zo, muminai masu imani suna murna, suna farin ciki, suna nuna soyayyarsu ga Annabi alaihi salatu wassalam. Maƙiya Annabi kuma za ka ga suna ƙunci, suna baƙin ciki, suna ɓacin rai, suna takura saboda ƙiyayyarsu ga Annabi alaihi salatu wassalam. Za ka ji wasu suna cewa maulidi babu kyau. To ai yanzu ma duk an ma wuce wannan lokacin a ce mana wai ina hujja, ina dalili maulidi kaza, duk an wuce wannan. Saboda Allah a Alƙur'ani ya ba mu hujja, Alƙur'ani ya ba mu hujjar mu yi maulidi. Ka san wato shi Allah ba fa sai ya fito ƙarara a Alƙur'ani ya ce ma yi kaza ba ko kuma kaza ba. Akwai ayar da ishara za ta yi ma zuwa wani al'amari. An fahimce? Yanzu misali, idan ka tambaye ni ina hujja a Alƙur'ani, ba sai na kawo ma ayoyi ratatatata, a'a, ko aya ɗaya na kawo ma ai ya ishi hujja a kai. Misali, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ni'ima. Ni'imar nan da Allah ya mana, Allah ya ce fa amma bi ni'imati rabbika, Allah ya ce fa haddis. Ya ce ni'imar da na yi maka to ka zantar da ita, ka nuna godiyar Allah a kanta. To na tabbata ko ba ni'imar da ta kai Annabi Muhammadu, wallahi babu ita. A ce yau ga wata ni'ima da Allah ya maka, ka ɗaga ta ka ce ta kai Annabi ko ta fi Annabi, babu wannan ni'imar. Mafi ƙololuwar ni'ima, Allah ya baka aljanna. In ka shiga aljanna ka ƙure ni'ima wacce za ka ji a jikinka, za ka ji daɗi. To amma duk ni'imar aljanna ba ta kai ya manzan Allah ba. Kai, in ma babu manzan Allah a cikin aljannar, aljannar ba za ta yi ni'ima ba. To Annabi alaihi salatu wasalam shine haƙiƙanin ni'imar Allah, kuma shine ainihin ni'imar Allah. An gane ai? To don haka tunda Allah ya ce ni'imar da ya mana mu zantar da ita, Allah ya ce fa amma bi ni'imati rabbika Fahaddis, ni'imar da ne maka to ka zantar da ita. To wannan ta sa sai muke tunawa idan watan Rabi'ul Awwal ya kama, watan Maulidi, sai mu ce mu zo a irin wannan wata ne Allah ya yi mana ni'ima, Allah ya yi mana rahama, Allah ya yi mana baiwa, Allah ya yi mana kyauta, ya ba mu Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To mu zo mu taru mu tuna wannan ni'imar da Allah ya mana. In muka tuna sai mu zantar. Shi yasa sai a zauna a faɗi hasa'isu na Annabi, a faɗi ɗabi'a ta Annabi, a faɗi zamantakewar Annabi da iyalinsa, a faɗi wato mu'amalar Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa, a karanto mu'jizozin Annabi, a karanto halayen Annabi, a ce Annabi mai haƙuri ne, Annabi mai kyauta ne, Annabi mai tawazu ne, Annabi mai zuhudu ne, Annabi mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne. A yi ta faɗar wato kyawawan ɗabi'un manzan Allah. Wani a nan zai zuƙi wata ɗabi'a ta Annabi alaihi salatu wasalam, in ya ɗamfare ta a zuciyarsa, in ya tafi ya kama ta kenan. Dan Allah bai samu riba ba? Watan Maulidi bai zama alkhairi ba? Watan Maulidi wata ne na alkhairi. Kuma idan aka ce yau an zauna an ce watan Maulidi ya taho, za ka ga manyan malamai suna shiga ɗaki a ɗauki littattafai, a shiga laburare a ɗauki littattafai, a yi muraji'a, a yi tilawa, a yi nazari, a yi bincike, a gano wasu gwalagwalai a kan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ka ga malamai ana ta bincike, karatun da idan a littafi za ka bi shi tiryan tiryan sai ka shekara 10 baka zo kan wannan karatun ba, amma a dare ɗaya malami zai je ya bincike, ya zo ya baka wannan ilimin wanda sai ka shekara 10 sannan sai ka zo kansa, sai ka a to ai lokaci kaza malam wane ya taɓa ba mu wannan karatun a wajen Maulidin Manzon Allah. To haka shi maulidi yake. Shi maulidi wata jami'a ce da take wato ambaliyar ilimi, haka wannan motan maulidi yake. To shi yasa watan maulidi wata ne da muke zama mu tunatar da junanmu Annabi alaihi salatu wasalam, ba don mun manta da shi ba, ba kuma wai don mun manta da watan Rabi'ul Awwal ba. To wannan Annabi alaihi salatu wasalam kenan. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu shi a cikin watan Rabi'ul Awwal. Kuma wato daren da aka haifi manzon Allah ya fi duk wani dare falala, kowane dare ne, kai hatta daren Lailatul Qadri, daren da aka haifi manzon Allah ya fi daren Lailatul Qadri. Duk da cewar Lailatul Qadri shi Allah ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani, Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Watan da daren Lailatul Qadr shine mafi alkhairi daga wata 1000. Sai malamai aka ce to menene a cikin wannan daren? Ai Allah ya ce abin da ke sauka a cikin wannan daren wato mala'iku ne suke sauka da rahamar Allah, da wani mala'ika ana ce masa Ruhu. Sai malamai aka ce to wani mala'ika ne Ruhu? Wasu malamai suka ce ai mala'ika Jibril ne, shi ne Ruhul Amin. Wasu malaman suka ce a'a, ai wani mala'ika ne daban, shi Allah ya kage shi, sunansa Ruhu, shi kuma baya sauka sai a daren Lailatul Qadari. To sai malamai suka ce to shikenan, ka tattara da shi mala'ika Jibril din, da shi Ruhu din, da mala'ikun, da alkhairan, da duk abin da ke sauka a cikin wannan daren, ko menene bai kai manzon Allah ba. In ma ya sauka ne, to ya sauka ne dalilin manzon Allah. Dan da ba manzon Allah, da ba daren Lailatul Qadr. Dalilin manzon Allah aka saukar da daren Lailatul Qadr. An kare ai. Sai aka ce to in dai haka ne, to ai daren da manzon Allah ya sauka ya fi daren da wani mala'ika yake sauka ko.
Saboda wancan duk girmansa bai kai manzon Allah ba alayhi salatu wasalam. To wannan ta sa sai ake malamai suka ce to wannan daren da aka yi manzon Allah to ai ya fi daren Lailatul Qadari. To shi yasa wato daren da aka yi annabi alayhi salatu wasalam dare ne da Allah subhanahu wataala wato ya girmama duniya. Allah subhanahu wataala ya ni'imarta duniya, ya yi wa duniya rahama dalilin saukar manzon Allah alaihi salatu wasalam. To yasa alhamdulillah gashi wannan wata ana tunanin yau ko gobe 1 ga watan Rabi'ul Awwal. To don haka idan Allah subhanahu wataala ya yarda, a cikin wannan wata na Rabi'ul Awwal, watan Maulidi, za mu ɗauki tarihin Annabi Muhammadu tun daga kai kakannin Annabi, wato Sayyidina Hashim, izuwa kan Sayyidi Abdulmutallib, izuwa kan Sayyidi Abdullahi, izuwa haihuwar Annabi, izuwa rainan Annabi, izuwa kuma illa ma sha Allah, zuwa abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya so mu faɗa a cikin tarihin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam, shauran annabawa Allah ya yi mana maulidinsu a cikin Alƙur'ani, amma shi manzon Allah, Allah sai ya ce a'a, mun al'ummarsa mu ne za mu yi maulidin manzon Allah. An gane ai. Misali, Allah ya bamu wato tarihin maulidin Annabi Isa a cikin Alƙur'ani. In ka ɗauki Alƙur'ani za ka ga ƙissar haihuwar Annabi Isa cikakkiya. Allah ya ba mu tarihin maulidin Annabi Musa a cikin Alƙur'ani. In ka ɗauka za ka gani. Allah ya ba mu tarihin maulidin Annabi Yahaya a cikin Alƙur'ani. So annabawa, hatta ɗin Annabi Ibrahim, Allah duk ya ba mu labari ya aka haife su. An gane ai. So don haka su annabawan da suka gabata, Allah bai yadda wani annabi al'ummarsa daga cikin al'ummarsa wani ya rubuta littafi daidai da girman ƙawa'idi, Allah bai yadda ba. Ba wani annabi da a cikin al'ummarsa aka samu wani duk iliminsa ya rubuta littafin da ya kai ƙawa'idi, babu. Allah ya rufe ya ce a'a. Amma sai Allah ce to mu al'ummar Annabi, Allah ya ba mu wannan damar, ya buɗe mana wannan ƙofar me ta tarihi, ai ta littattafai akan tarihin haihuwar Annabi alaihi salatu wasalam. Yanzu ka je kasuwar Kurmi a nan Kano ko kuma kasuwar littattafai ta garinku, ka duba iya littattafan da aka yi magana akan haihuwar Annabi alaihi salatu wasalam, wallahi sai ka cika kanta da littattafai iya zallan na tarihin haihuwar manzon Allah. Kaga wannan, kaga wannan, wani ma baka taɓa ganin bangonsa ba, amma magana yake akan tarihin haihuwar manzon Allah, magana yake akan tarihin manzon Allah. Duk littafin da ka gani, in ka cire Alƙur'ani, to wani daga cikin al'ummar manzon Allah ne ya rubuta shi. Wani littafin ka gan shi mujalladi 10, wani mujalladi 20, wani mujalladi 10, wani mujalladi 7, wani 8, wani mujalladi 1, kai ta ganin su ga su nan. To duk littafin da ka gani talifi ne daga cikin malaman al'ummar manzon Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce al'umma ta ai kamar annabawan Bani Isra'ila ne, ka anbiya Bani Isra'ila, kamar annabawan Bani Isra'ila ne. Saboda Allah ya ba wa al'ummar manzon Allah ilmul awwalina wal akhirina. Allah ya ba mu ilimin farko da ƙarshe. Muna da ilimin farko, muna da ilimin ƙarshe. To mu al'ummar manzon Allah, ko Allah ya wannan alfarma. To don haka Allah subhanahu wataala mu sai ya bar mu, ya ba mu dama mu talifi akan maulidin manzon Allah alayhi salatu wassalam. Na ji wani malami yana cewa ai da maulidi ya halatta ko da kaza da kaza, ai da an gan shi a cikin Qawaidi ko Ahalari ko Ishmawi ko Ko risala ko me haba a karbakan Allah, ai ba za ka gani ba, ba za ka taɓa gani ba. To mu al'ummar manzon Allah alaihi salatu wasalam, mu Allah ya yi wa wannan, Allah ya ce mu zauna a yi maulidin annabi. Kuma ma bara ma in ƙare muku ma karankata kaf, Allah subhanahu wata'ala da kansa shine ya fara yi wa manzon Allah maulidi. Ƙwarai da gaske, Allah shi ya fara maulidin manzon Allah. Duk abin da ka gani muna yi a wajen maulidi, to ai Allah muke kwaikwaya. Misali, ran daren da za a yi manzon Allah alaihi salatu wasalam, duk da dai zami a gaba idan mun zo tarihin haihuwar annabi, za ka ga yadda taurari Allah ya yi ƙasa-ƙasa da su, suka zama masu haske masu girma. Wata yayyo ƙasa-ƙasa, sai da Safiya ta ce, kai wallahi na zaci ma wata zai faɗo kanmu. Haka Allah subhanahu ta'ala shi yasa mu ma sai kaga mun ɗora ƙwaya-ƙwaye, mun sa ƙwaya-ƙwaye, sai kaga an yi ƙasa-ƙasa da su, filin maulidin annabi ya haskaka. Allah ya turo mala'iku da turaren abbar da turaren muski aka dinga fesawa. Shi yasa mu ma in za mu je maulidi sai mu fesa turare a wajen maulidin, a kunna turaren wuta, wani ma ya zo da turare na kwalaba fes, ya fesa wannan, ya fesa wannan, ya fesa wannan. Malam, ka ji waje ya kauraye da kamshi, saboda mun kwaikwayi Allah ya turo mala'iku sun dinga fesa turare. A to ina ake samun fulafulai, ina ake sa tuta? Sai mu ce a da za a yi manzon Allah, Allah ya turo da mala'iku guda uku da tutoci guda uku. Ɗaya aka kafa ta a mahudan rana, ɗaya aka kafa ta a mafaɗar rana, ɗaya Allah ya sa aka kafa ta a Ka'aba. Shi yasa mu ma in za mu maulidi, duk wata junction ko wata kwana ko wata hanya da za ta kawo ka zuwa filin maulidi, sai an dasa wannan tuta, an sa fulafulai, ka gane cewar wannan wani alami ne da yake nuna ma cewar nan ne inda za a yi maulidin. Kana ganin tuta ka san to nan filin maulidin manzon Allah ne. To haka Allah subhanahu wataala yayi wannan. To in mun zo tarihin haihuwar annabi, za a ji yaya Allah yayi maulidin annabi alaihi salatu wassalam. To dan haka alhamdulillah, za mu ɗauki tarihin kakannin annabi tun daga Sayyidina Hashim har zuwa haihuwar manzon Allah, a ji yadda annabi alaihi salatu wassalam yake. To daga nan kuma sai mu shiga tarihin rainon annabi. Mata takwas su ne suka shayar da manzon Allah. Za a ji a cikin mata takwas ɗin nan da wace ce, da wace ce, da wace ce suka shayar da manzon Allah, za a ji. To don haka annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya girmama mu da shi, Allah ya karrama mu da shi. A matsayinmu na al'ummar annabi, wajibinmu ne, dolenmu ne mu nuna murna, mu nuna farin ciki da samuwar manzon Allah. Duk wanda kaga baya murna da samuwar annabi, wallahi munafiki ne a cikin al'ummar annabi, munafiki ne a cikin al'ummar annabi. Allah ya maka rahama, Allah ya maka baiwa, Allah ya maka daraja dalilin manzon Allah, amma ba za ka farin ciki da samuwarsa ba. To da wa za ka yi farin ciki? Da samuwar wa za ka yi farin ciki? So don haka wajibinmu ne mu nuna farin cikinmu da samuwar manzon Allah.